Bayani kan ziyarar aiki da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum za a aiwatar a birnin Paris na ƙasar Faransa daga ranar 9 zuwa 10 ga watan Yulin shekarar 2021. Bisa gayyatar da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron ya yi masa, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a yau Juma'a 9 ga watan Yulin shekara 2021 da kuma Asabar 10 ga watan zai gudanar da ziyarar aiki a ƙasar ta Faransa. Ganawar da za a yi da shugaba Emmanuel Macron za ta ba da damar samun matsaya da kuma ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, wacce take da daɗaɗɗen tarihi a kan tsumi da tanadi irin ta gasken gaske. Shugaban jamhuriya na tare da rakiyar ministan ƙasa ministan kula da hulɗa da ƙasashen waje Malam Hassoumi Massaoudou, ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou, ministan kuɗi Ahmed Judith da kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Ibrahim Sani Abbani. Ƙarfafa hulɗa da dangantaka ne jigon ita wannan ziyara da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya soma a yau Juma'a 9 ga watan Yuli, inda kuma za a tattauna batutuwa irin su yin bita kan dangantakar ƙasashen biyu tsakanin tawagar shugaban ƙasa da kuma mai masaukin baki. A matsayin tunatarwa, ƙasar Faransa na aiwatar da ayyukan jin kai a cikin ƙasarmu ta hanyar ƙungiyar AFD, wacce ke bayar da tallafi a fannonin rayuwar al'umma. Haka zalika, zazafa hulɗar ƙasashen biyu ya biyo bayan ganin dacewar samar da tsarin gana ka ganawa ganyen-ganyen a turanci. Daga shekara ta 2010 zakkuwa 2021, adadin kuɗaɗen da Faransa ta bayar a matsayin tallafi ga kasafin kuɗin ƙasa ya kai miliyan 547,000 na sefa, wanda daga ciki miliyan 130,000 na sefa a shekarar 2020. Haka kuma kamo tun daga shekara ta 2018 zakkuwa yanzu, yarjejeniyoyi da yawa da ƙudurorin ayyukan bayar da tallafi aka saka ma hannu sun yi. Wannan ziyara ta shugaban ƙasa a birnin Paris ta yi daidai da lokacin gudanar da taron koli na G5 Sahel da zai gudana ta hanyar allon bidiyo, wanda kuma zai mai da hankali kan maganar tsaro da yaƙi da ta'addanci. Ita wannan ganawar da shugaban ƙasar zai halarta za ta kasance a mataki biyu. Na farko, za ta mai da hankali kan maganar sabunta magatakardan ƙungiyar G5 Sahel. Sannan a mataki na biyu, gudanar da tantagaryar taron tare da halartar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Matsayin Nijar akan wannan batu na da mahimmancin gaske sosai, kasancewar ta ƙasar da ta dukufa ka'in da na'in wajen ƙoƙarin murƙushe ta'addanci, kasancewar ta tsakiyar yankin Sahel. Saboda tun zakkuwa ta saman kujerar mulki, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya mai da hankalinsa sosai-sosai wajen samar da kwanciyar hankali da natsuwa cikin al'umma. Duk da yawaita adadin jami'an tsaron ƙasarmu tun a shekara ta 2010, hakan zai ci gaba da kasancewa domin tabbatar da tsaro da mutuncin ƙasarmu. Kariyar mutuncin ƙasarmu ya samu sakamakon jajircewar da wancan shugaban ƙasa Alhaji Isuhu Muhammad ya yi dab da naɗa shi a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen G5 Sahel a cikin watan Fabrairun shekara ta 2018, domin ya yi yaƙi da ta'addanci iyayensa. A ganawar ne za a ƙayyade matsayin ƙasar Faransa na nan gaba kan maganar tsaro a yankin Sahel. Saboda ana sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana maganar kasancewar sojojin ƙasarsa a cikin yankin Sahel. Ra'ayin fadar Elysee shine raba adadin dakarunsu zuwa gida biyu kafin nan da shekara ta 2023 domin ingantar da aikinsu irin yadda ya kamata. Taron da zai gudana ta allon bidiyo zai ba da damar tallata aikin dakarun ƙasa da ƙasa Force International Takuba, wacce ke da adadin dakarun da yawansu ya kai 600 wanda ya kamata su raka ayyukan sojin ƙasar Mali a saman filin daga. Nan gaba, yaƙi da ta'addanci zai gudana tare da kasancewar dakaru na musamman da ke ƙarƙashin kulawar salon aikin Takuba, haɗin gwiwar ƙasashen yankin da abin ya shafa.